Matasan 'yan siyasa na ta gunaguni cewa ba sa samun riba da tallafi daga iyayen gidansu gwargwadon girman wahalar da suke musu. Muhawara irin wannan na daɗa fito da imanin da mafi yawa suka yi a Najeriya cewa ana siyasa ne na a amfana. Sai dai ta bakin Abraham Lincoln, gwarzon mulkin dimokuraɗiyya kuma tsohon shugaban Amurka, ana gwamnati ne don hidimtawa jama'a. Amma wani na iya cewa, kai ban son wauta fa, nan Najeriya ce. Su iyayen gidan don jama'a suke yi? Abubuwa biyu da waɗannan matasan 'yan siyasa ke kokawa a kai shi ne yadda suke zargin iyayen gidan nasu da wofantar da su. An dai sha samun yanayin da ake ko dai a kama waɗannan matasa ko kuma su tafka wata asara ba tare da iyayen gidan nasu sun yi musu ko jaje ba. Sai dai a wani ɓangaren, wasu na ganin cewa wasu matasan ba sa amfanar wa kansu wani abin kirki, ballantana su amfanar da iyayen gidan nasu da wani abu na zahiri kamar rubutu ko dabarun mulki. Kuma wannan ne ya sa ake ɗauko wasu a gefe don su yi wannan aiki, wato waɗanda ake kira 'yan shan kai. An dai sha kiraye-kirayen 'yan siyasa a Najeriya, musamman 'yan majalisar dokoki, da su koma aikin rabin lokaci ko part-time na a rage almubazzaranci, facaka, cin hanci da kuma almundahana. A matsayinsu na manyan gobe, asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce muhimmin abu ne shigar da matasa harkokin siyasa. Shigar su bilhaƙi, in ji asusun, cikin harkokin juya al'amarin duniya zai sa su fara ganin kansu a matsayin jakadun kawo sauyi. Zai gina ƙwarin gwiwarsu ya ba su damar samun kyakkyawar gogewa da kuma ƙwarewa kan sha'anin mulki da iya tafiyar da jama'a. Muhimmin abu su shiga siyasa don su samu ilimi da burin a gaba za su zama gogaggun 'yan majalisa, shugabannin ƙananan hukumomi, gwamnoni, kwamishinoni da ministoci maimakon su zubar da darajarsu su ƙare a 'yan kuci-ku-bamu kawai.